Gyare sarkin ƙara. Kasan shi yanzu Razdan babu wanda ya kai shi kai ƙara. Yanzu kuma lalacewar ta kai wai yara ma irin 'yan sakandare ko 'yan jami'a a aji ɗaya, idan suka ɗan yi bidiyo haka irin na tsautsayi tsautsayi fa yasa wasu yara suka yi bidiyo, wai kawai sai aka kira wasu wai DSS. Ba fa vigilante ba fa, ba fa vigilante ba fa. Ku duba lalacewar harkar tsaron mu fa. Ku duba kalkace kalkace da ake jihar Kano fa, amma shi ba wannan ne ya dame shi ba. Kana dan zungura shi ko yaya ne da wasa. To da haka kawai ka zama Donald Trump mana, Donald Trump, kai ma ka ce ka rufe TikTok gaba ɗaya, an daina yin TikTok a Kano. Shikenan yaran su daina yin TikTok din dama, shikenan dama ya zama mana annoba. Duk wannan yaran da suke cusawa Sayyidi Rabi'u Musa Kwankwaso a shari'a, suke zabga masa manya-manyan allegations na rashin mutunci, kana ganin su a wayarka saboda ai kawayenka ne. Ai duk inda kwaido amma da dofiro suke da yar kwaisa, ai a waje ɗaya suke, amma baka taɓa yin magana. Wannan tarbiyyar wannan ta yi daidai, amma kai da ɗan abu kaɗan ka zama gyare kya, sai ka tafi DSS, sai ka je ka kai ƙara. Allah wadaran na kai lalace, Allah tsirga ta da sharan shuka. Mu shiga cikin karatu. A yau karatu mu za ku ji na kira mata, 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 za a kirawo mata da yawa. Za ku ga kamar ruwan aka danno muku, amma tuli tulin ruwan yana kan Razdan, zai gangala ne tafi gurin Razdan. Duk lokacin da mutum ya zo ya ce wai shi ya zo ya samu gwamnati, amma wanda zai zo ya ɗebo gaba ɗaya ya zagaye jikinsa da shi su ne mata, su zai dinga karfafawa, su zai dinga lallaftawa kuɗaɗe, to billahi lazi yana tare da faɗuwa. Domin duk inda mace take kai, ƙasar Ghana da ya zama na mata su ne masu yin kasuwanci, har yau ƙasar ta kasa ci gaba. Gashi kuma matan suna da kuɗi, amma duk inda zaka ce wai mata su zaka zo ka ɗauko ka ɗora bisa su ne yan lele, su zaka dinga bawa kuɗi, billahi lazi harka ta zo ta gama lalacewa. Karatun yau da zan yi shi ruwa ne tuli tuli, amma kuma ruwan ilimi, ilimi ne mai tsada. Na sai wannan ilimin, amma kai Razdan zan baka shi kyauta. Dalilin da yasa zan baka shi kyauta saboda na san ba zai amfane ka ba, saboda zaman da kai da sai Rabi'u Musa Kwankwaso shekara 40 bai amfane ka ba. Amma wannan ilimin sai na zo na kawo shi, kuma sai mutane sun yarda cewar gaskiya ce tsagwaranta. A labari fa ba ni da hakika, akwai mace ɗaya a cikin gwamnatin nan wadda ba mu yi wahala da ita ba, kuma ba ma a santa ba a cikin gwamnatin, mutanen gari ma ba su santa ba. Ta karɓi kuɗi ba wai na kwangila ba, kuɗi kawai na karɓar kuɗi ya over 1 billion naira. Kuma ba irin su wai. Kuma abin da zai baka haushi shine uban yayi dan ya tayyayi. Saboda a labari ba ni da hakika, jihar Katsina akwai yar wata gwamna fa da ɗan ya je ba naira miliyan 500 za ta buɗe shago. Kuɗin jihar Kano. Amma dama abin rabo ne, mutum zai iya yin aiki a duniya ya je ya karɓa a lahira, mutum zai iya shan wahala a Kano ya je ya karɓa albashinsa a Katsina. Wannan duk ba wani abu ba ne ba. Amma wallahi dole sai mun baka ruwa tuli tuli, tunda ai ba siyan mu kai ba, ba kuma lokacin bayi ake ba, dimokuraɗiyya ake yi. Mu ne muka kawo ka, kuma mu za mu fitar da kai. Alfarmar Annabi da Alƙur'ani, alfarmar girman ɗakin Allah, wannan falle ɗaya da muke faɗa ta tabbata, domin mun ga komai, mun ga gadonka, mun ga baccinka, babu wani ragowar yanzu natija, ba ragowar mutunci. Wannan gwamnatin mutuncinta ya zube. Tun muna faɗa mutane ba su ganewa, yanzu sun fara ganewa. Mata suna iya yin abu a gwamnatin nan ba tare da sanin sakatare ba. Mata suna iya yin abin nan ba tare da sanin ka ba, saboda sun san sun zo sun gaya ma babu abin da zai faru. Dole ka kira ruwa sai mun baka shi tuli tuli, ko za ka yi kukan jini sai ka fita daga Government House. Nan da wata 6 Kwamar Aminu Abdulsalam shine zai shiga wannan ofis ɗin naka. Alfarma Annabi da Alkur'ani, ofis ɗin da aka je aka yi sagi aka ce wai an gyara shi biliyan 4. Me biliyan 4 a wannan ofis ɗin? 4 biliyan awa wurin gwamnan tsautsayi mai falle ɗaya fallen ta malle. Ina ta maganan mata, kuma ina cewa zan bashi shawara, duk da na san shawarar ba za ta amfane shi ba, saboda zamansa da sai Rabi'u Musa Kwankwaso na shekara 40 ma bai amfane shi ba, bai iya siyasa ba, bai iya manuba ba, bai iya abin arziki ba, sai ya tsana kawai, ya tsana full body. Su mata da kake gani yanzu, duk macen da ka zo ka ɗauka kake kirma mata kuɗi, ba za ta taɓa zuwa ta je ta taimaki wanda za su taimake ka ba. Daga lokacin da take samun miliyan 10, ka zo ka fara bata miliyan 100, ta tafi ta san ta fara samun biliyan 1, to duk wani abu na wahala wanda za ka zo ka ci zaɓe ta girme shi. Lissafi ɗaya za ta fara yi, yaya za a yi tunda ta girmi biliyan 1 ta koma samun biliyan 10? Ba za ta taɓa lissafin ya za a zo a kafa ka ba. Mazan nan da suka kafa ka su ya kamata ka riƙe, amma ba za ka iya riƙe su ba, kuma ba mu fatan ka riƙe su. Saboda yanzu abin haushi a ce wanda yake da mukami na gwamnati a ƙarƙashin ka ya ta yana yi wa wani waƙa wai jijim jim jim barau jijijim jijijim, kai ba za ka iya komai ba kenan. Shine aka tafi wajen jimjim, duhu na dukan duhu. In Allah ya yarda wannan falle ɗaya da muke faɗa ta gama tabbata, saboda kowace alamu yanzu mutanen kan akwai fa wata ɗaliba fa da ta zo cikin ajin nan, amma sai na ce zan ba da wannan labarin, ta ce eh ta ba da dama babu komai. Kullum sai ta zo ta ce malam ina wuni, kullum malam ina wuni, malam a kullum malam. Ƙarshe dai na ce wai menene ne ne? Ita ce ita fa abu ɗaya take buƙata ba, so take an samu connection, ya za a yi a karɓo a samu lambar wayar shi gwamnati tsotsayi. Na ce to ciki aka shikenan. Kuma Na ce abin da aka tai nema Allah ya bayar. Kawai dai mu akwai wani nufi da muke da shi. In wannan abin ya tabbata, akwai wani nufi da muke da shi wanda muke so a ɗauko a kawo. Billahi lazi, ruwan Yalwan Shandam dole sai mun kwanto maka shi. Tarbiyyar jihar Kano shikenan ta ƙare. Kano ta zama Obalande, Kano ta zama Ibedi. Kwata-kwata jihar Kano babu tarbiyya, ƙwaya ta wadata, neman abin ya wadata, masu aure kowa ba wani aure ba yanzu. Kan ku aka fara gwamnati, ƙarya ne wallahi. Ba wanda za mu bari ya zo ya ɓata mana tarbiyyar jihar Kano. Abinda kuka yi dai kun yi yanzu. Mu tai cikin karatu. Da kwai matar Fil'aunan Najeriya ta zo ta kawo wani rashin imani, ta ce ai za ta yi tallan, za ta yi ba da jalin ƙosai da koko. Ana haka 'yan kudancin Najeriya suka yi mata ca, suka ba ta ruwa tuli tuli har da na kokino ta sha ta bugu. Sai aka samu wata 'yar ba na iya nan. Ka san su fa duk inda zaka dinga gane ma waɗannan matan sun fi mazajen nasu rashin imani. Wai ta kuma sai ta zo ta ɗauka nan wajen da kafafuwanta da hagu a jihar Kano, wai ita ma jalin kokon za ta bayar. To ke mai ba da jalin koko, ai abin kirki zaki ko? In kika tashi ba da jalin kokon nan, sai kika ga wani a gefe shi ma ya zo yana ba da jalin koko da jalin kosai. Sai kika ga ya ɗauko tsoho, ya ɗauko tsohuwa, ya ba su jalin koko. A wannan economy da ake ciki, yadda ake siyan gas ₦25,000, yadda ake siyan mai ₦1,000 da wani abu, man da aka zo aka samu a 160, wancan shi na Legas ɗin mara imanin ya zo ya mai mana da shi 1,000. Kuma yanzu kika zo kika ce za ki ba da jali. Ita kuma wannan yanzu ta Kano da take tafiya kafafuwa da hagu, ta zo ta ce ita ma za ta ba da jalin. Ke yanzu da wannan economy hardship ɗin da ake fama a Najeriya, kina tunanin libal jalin koko da kosai zai riƙe mutane? Koko dai kawai reni ne, tunda ku kun samu inuwa kawai rana kawai sai ku yi shanya, kawai kun rena mutane. To bai in gaya miki wani abu, an yi wanda suka fi ki, an yi ministan da ya zo ya ce a jihar Kano ana iya cin abinci ₦30, yanzu yana ina? Matsalar da yawan ku da ribas kuke tafiya, ba mazan ba matan, saboda dama su kwaido amma ne kawai duka sai su abin nan a cikin gwamnatin. An yi wanda suka fike da suka ce ana cin abinci a ₦30, yanzu suna ina? Tunda ku da ribas kuke tafiya, ba ku lissafin abin da za ku faɗa, za a faɗa a kanku lokacin da kuka mutu, ba ku lissafin abin da za a faɗa a kanku lokacin da kuka bar mulki. Kawai ku yanzu kun samu mulki shikenan kun zama fir'aunai, kun zama marasa imani. Mu za ki zo ki kalli kana ki zo ki ga mutane za ki ba mutane jalin kosai, ki ta ki fara ba tsoho da tsohuwa. In abin arziki ne, eh, in abin arziki ne daga gida ya kamata ki fara bayarwa, su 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 dinga soya kosan. Za ku zo saboda kun rena mutane hankali, kanawa fitattu, za ku zo kuna gaya wai za ku ba mu abin nan. Ilimi yana a haka, an mayar da 'yan makaranta kamar 'yan rawar banjo, kamar 'yan gidan solo. In ka tura yaro makaranta, maimakon a koya mashi ilimi sai a kunna mashi ai Rasdan ya zo oyoyo APC oyoyo, saboda ba ku da imani, ba ku da mutunci. A 2026, lokacin da Iran sun ci gaba, kowace ƙasa ta ci gaba, Iran yara 'yan ƙananu suna iya haɗa missile, wasu suna iya mallakar nukiliya, mu kuna zo kuna mallaka mana wai jarin da za a yi koko da kosai. Jalin koko da kosai shine abin da za ku raba a 2026. Wato yaro ya tai makaranta ya je a koya mashi banga, ya dawo ya zo ya tai da uwarsa tana so ya kosai. Abin da kuke so kawai a dinga yi kenan. Tufiya kwa oya over our dead body. Wannan mulkin naku kun gama shi, ko daga gida kuka zo da shi sai kun ajiye shi kun gudu.